So Jamilu, Saba muna laya.
Eh, abokina. Da dama gida.
Ya kwana biyu.
Yare aka lakwal.
Ya karatu kuma ya na yara?
Na gode ma Allah.
To ma Allah yara muka kawo kasu dole sai da kula.
Masha Allah. ‘Yan mata.
Eh, ka ne samari.
Ya ne?
Su ba yo ina riga dare.
Haba, abokina, zuwa ke ta riga ɗari, Allah na tuba. Ba ganin uban nashi ni ma yadda nake baranta ka ce ta riga ɗari.
To yanzu kai ka karo ɗari ce wa yake ba.
To ya kai abokina.
Misali kai kan kawo uban mu ai kai ma kiya ne kai. Balantana ma shi yaro.
To
Kai in ka kiya dole shi yaro sai zama to shi ma bashin ɗari.
Ya kai abokina.
A'a Jamilu, gaskiya akwai sakaci. Ita ma o haka ta bar shi hito.
Wallahi kai dai bari.
To gaskiya da kai da ta daga akwai gyara. Haba. Na kai ma kin sa riga ɗarin ne kai. Ai saboda alkitanci amma an nuna mutum ma ya zamanto abu kana ɗari ne. Kakka ce ba kashi kai dai ka sa kare lahiya ka ci. Sai ka ba za a tambaye ka.
Gaskiya, gaskiya.
Yaro ka ɗauki alhakin shi. Haba. Yaro ko ba ya shi ka sa mushi. Yanzu ba ga kakarwa yake.
Insha Allah, insha Allah.
Ko abinci ma da ake ba su cikin suke sayi. Wannan ma sai a riƙa lura. Yanzu kai yaron baka san me yake sayi. Ya sai abun ɗari ya abin sahin ya ci.
Gaskiya.
Kuma na ɗaya kai baka zo ka same rigar ɗari ba. Ga san da zai bugun shi.
Wallahi Wallahi sakacin mu.
Abin sai yayi yawa. To ka gani sai a koma kuma ana cikin rage mara da sauransu.
Amma insha Allah
Kuma wanga yana iya kawo ma matsalar kamar kashi da sauransu.
Wallahi haka.
Allah ya kiyaye.
Gaskiya na gode.
Babu damuwa.
Na gode. Insha Allah gobe ina kame rigar ɗari.
Insha Allah to ba matsala.